Kaga hakika da ainihi ba maka kalifan Tijjani. Rabinka ba zai ci ba yau ni ina nika samun anini. Da safen je kasuwa in siyo waya da koko. Mai bunka ba za ya yi tsiya ba, ba a gaina inda ko ba. Ya samu abin ba ciki ba, ba za ya zamo sai da ƙyar ba. Ya samu abin saya baya kamar tsuman akoko. Mun tabbata mai binka yafi, ya ratsa gari ba mayafi, sannan kuma ya tsere tsafi ba ya gama komai da kafi. Komai ya gani sai ya ce rabana ƙarshe da farko. Mun gode zuhurin kashehu ya mai raba sako da shahu. Mai buɗe idanun makaho barhama magaji ga shehu. Da masu biyar Shehu Tijjani kai ne babu shakku. Ka roƙi ta'ala buƙatu ni kai ni ka roƙo buƙatu. Allah ya biya ma buƙatu ni ko ka biya nau buƙatu. Yake dai safa da komai kake sosai ka ɗauko. Na fawwala amri gare ka, iya da iyalai gare ka. Barhama nufi na nufinka komai kaka sosai ka aika. Da ni al'amuran ka tun fil azal na ɗeba shakku. Ya sayyidi Rasulullahi, ayyukan da muke maka ya sayyidi wujudi kai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi. Nazara nazara ya sayyidi Rasulullahi kai mana abuwa. Ya sayyidi wujudi kai mana abuwa. Mun zama a cikin wani yanayi shi ya sa koken mu muka yi maka ka ba ka ja masa laifukan da muka yi mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi. Domin da dai mu bayi ne da raunin mu ke sa aikata kuskure shi ka yi mun
Amani ne a bisa da tudu da gangaren.
Karka duba don mu da ayyukan mu kawai zuban mu ka kankare da shi. Ya ilahi kai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi.
Laifukan da muka yi maka ya sayi.
Rabbana ka ji tausan al'ummar shugaba ka cire masu matsala ne cikin da bai yi mana dan sai dan saduwar da ya yi da kai ya hangala nan gobe za ka yi mana domin fitattun kullum na ya sayyidi Rasulullahi. Ibrahim dan wanda ka kira shi da suna Ahmadu
Dan sunan ka sai ya mace kayan milon.
Kai ka dai kace mai wallahi ne ka zama farin
Samadu dan mutuncin annabi wanda ka sanya girgije rayuwar inuwa. Ya sayyidi Rasulullahi mai mana.
Lullubi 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 a ya annabi baka san sauta
Mana abuwa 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 ya abuwa.
Kuturan da muka yi maka dan sayyidi Rasulullah ya bai mana.
Hello?
Mun gane laifukan da muka yi maka sai yawa.
Bana nan.
Ya sayyidi Rasulullahi
A wane ne? A masoyi wallahi mun zo
A kan kishe ka tsane gun zuciyoyin mu Allah yanzu ka so muke kai ka
Wallahi ban sani mutane mana.
Burin ne bayan kuma masu yawan sabo muke.
Kar ka duba nan mu da ayyukan mu
Annabi burin mun kake ya Rasulullahi sai Allah kai mai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi. Akwai ake sawa gaba in ana so a samu gida daga matsala amma kan cikin hali muke ya Rasulullahi. Inda mun riga na kashi bulwar jiki kuma zai zama fitila kaga ranar Allah ka bishe mu da ka saba ba. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Allah idan saba da rauda musibar da ka tsaya dan iyayen Allah da inganta wacce ta sauka yau mana. Dan Umaru da isar Usman ka sauƙaƙa da kai da yayayen sai da bukan mu kai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Ya sayyidi kai mana abuwa. Dan salatin jawharatul kamali saboda salatul fatihi dan jihazin shirye guri da barkatini na salatul fatihi. Rabbi na ya salati da martabobin da kai wa salatul fatihi dan yaban da muradi ne wa aikin jiki ya mai kariya. Gidan mai ne, a yaran da ba ya faira. Gidan mai ne, ba zai yaran da ba ya faira ba. A sarkin nan ya yi farko ya ƙarshe, wanda ya zubanci ya sashi, shi ya yi wani ramaka da shi ya wani ƙoshi, mun yi imani ya wani ban zamani ba. Ni ba zan ya zan ba da ya faira ba, gidan faira ne. Rabbi karo dumin salati wani tauka, dubar ruwan samuwa ko mutum da sarka, kai bayani yawan tattalin ramarka, sasa mai sanya shirin babban waye ba.
Ni dan faira ne.
Ni ba zan ya da ba da ya faira ba. Maluma babu ni da shari ba zai ni, a shari ni da za a yi ya taɓa ni. Malami ti da ya kansu ka dora ni, dan wanda ba kai kamar sa
ba kuma za ka yi ba, ni dan faira ne, ba zan yadda da ba halin yan faira ba. Sharabo ba tsani na, yabo wannan yabo ka sakan harshe. In waƙa da ka da fadila abana, in tsara lamarin ka ba ƙarami ne ba.
Bashi dan faila adansa
Bai wuce Allah ba, bai sauka gwada bai na manzan Allah ba.
Ya riƙe farille da gaske
Bai saki sunna ba, duk dan faidar ƙwarai ba zai ki ibada ba, ni dan faida ne.
Ni ba zan ya da ba. To ba ta ba za ka sa ce ka gane ba, in kai ta zama a ce baka ki suluki ba. Duk wanda yake ta shari'a bai kyauta ba, yace ba zai ƙyale shirya ba. Aikin marhaba da gaba ɗaya nuni ne, kuma kan shari'a ake nuni ne. In ka ce bar ka za kawai bar shiri ne, da san gausi ba zai ki zancen gausi ba. Idan ba ta
Cikar imani ne,
Gausi babu tantama kafirci ne. Ɗaliban shehu ya fulayi kayi ne, in ba ne ba ashe ba za a yi shuka ba.
Ni dan faira ne.
Zafin nema ba za ya kawo samu ba, Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba. Ga alkhairi a ce ba a ɗau shiri ba, mai abu da kuɗe shaye-shaye da sata ba.
Wani tausayi da kwalar ba zai doji ba, ba zai saka ci da daɗin mai biyayya ba, ba zai karya da hasala ko shiri ba, birni tushe ba za mu hau kan reshe ba. Ba zan girma bai zama aliyan baina ba, ba zan bi maganganun da bai san tushe ba, mai gora ya yi zantuka bai ɓoye ba, sannan zikiri halin sa ba ban daura ba. Ni ba zan ɓoye ba wanda bai hau layi ba, ba zan riƙe wanda bai hau da shari'a ba, ba kuma zan kama wanda bai baki ba, in ka ni da kai ba zan jayayya ba. Malam ba zai iya amsa sunan malam ba, sarki ba zai yi takama da sarauta ba, shi ko sadauki ba zai ki nuna bajinta ba, kafin nema ba za ya kawo samu ba, nafsi nafsi ne, domin mutane. Ga shehu ba za a ce wa kowa shehu ba, shehu hakikan sa bai kusan da shari'a ba, a gari a zahiri ba ta koyi ba, ga abadiyar sa mun gani ba ta canza ba, aikin aiki ne, shi shehu bai ruwa ba zai san da sani ba, ba ya wajen doyi don ba zai shaya ba, ya kai da kai ba nan yayi mulki ba, ya zo da dole tun ba ya yi dole ba, inda ya aya ne, babban sura ne. Sunan sa ba za ya sa ka gane siffar ba, siffar sa ba za ta sa ka gane zatin ba, wasu Allah ne ba za a mai tawili ba, ko ba a gaban ka shehu bai nuna ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne. Shi ba fili ba ne ba ba kuya ne ba, shi kuma ba da adam ba aljan ne ba, shi kuma ba ta sama ba musulmi ba, shi ba tarbiyya ba ne ba ba tarbiyya ba, sunan sallah ne, hanyar sallah ne. Ba zan wuce mukamin bawa ba, kuma kayan fito ba za ni biyayya ba, duniya ba za mu ta ba, in ka yi sama she ba za ka yi barwa ba, tsarin tsari ne, yan kullaka ne.
Bawa ba.
Ba hikima ce ta sa muke san gausi ba, ba wayo ne ba, ba rashin wayo ne ba, kai da muke son ka shehu ba wayo ne ba, kai ke yin ba rashin wayo ne ba, kai ke bashi ne, kai ke gaibi ne, ba dan gausi ba da baki bai wala ba, ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba, ba dan ka zo ba da ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu yance ba, sauran gari ne, yan sallah ne. Zan mata kalli ba, ba da dalili nake ba ko ba hujja ba, ba dan abin nake ba ko ba yawa ba, ba so ka san wani duniya da kiyama ba, farkon baiti ne, ko kadiya ne, duk wanda ya so ka yi ba zai gane ba, duk wanda ya ji ka gaskiya bai kace ba, wanda ya kuka ba ba zai gina bauta ba, kowa kai ne gaba shi ba zan ware ba, kyauta hali ne, bikin gari ne. Ba kuma ne yake nufin gana ne ba, ba kuma wanne ba ne yake zuba gana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin shehu ne ba za a fahimta ba, kowa shaida ne, ni ma shaida ne. Na kayan nan da bayuwa ba ta gane ba, ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, shi kuma shi jira shi ba zai zo ba, koyayyen lamari ba za a fahimta ba, yana da ne, babban zauri ne. Ba kuma wuri ne ke shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba kuma na ba da son karama ba, aikin ɗauki ne, na yi bayani ne. Mai neman rayuwa ba zai guji ba, mai neman arziki ba zai guji talauci ba, mai neman lafiya ba zai guji ciwo ba, in an zauna shi ba a yi suluki ba, mafi kanka ne, sannan buɗi ne. A musulunci ba zan riƙe kafirci ba, ba da wata ne ba za ki yi jihadi ba, da imani ba zai zan yi tsafi ba, ga haske ni ba zan ɗaga hijabi ba, hasken faida ne, na da tsari ne. Wanda ya ashe ba zai kasance ba, bayan mutum ta wuya idan ba kansa ba, ai al'amarin ya ba mai ban gane ba, ba dai sabo da ɗayan bai zo ba,
Bai ɓoye ba. Ya faɗa bai ɓoye ba. Bai ɓoye ba. Tamamu bayani ne. Abba Sharifi ne, Abba Sharifi ne, Abba Sharifi ne.
Ya Abdullahi sannan Abdul Zaki, sarkin sarkin da kai maza ke sarki, san kowa kake san ka shi ya sa wasu lati,
Wanke zuciya idan kai natti.
Yan uwa ga haƙuri na zama ya huce, ga hakikar malakuta a cikin jabaruti, Shehu kai ne za su ta samuwar maluti, Shehu kai ne cikin cikin jabaruti, masu zance da abu mai kasa wasu sarki, ga dukan sun ma cikin takardar sati, masu gobe su dare cikin sufati, iskacin shayi da kai a kai ruwa sarki, masu harkoki
Ma da kai suke harka ce.
Abin mamaki
Wani koma minti.
Babu shakka
Da ko muna kan titi. Tattalin sati. Ai yau na je ka ne suke
Abin
ado gaya ce.
Ba wani jati. Ado ga Umar Kuti. Bare ce kana kan titi.
Wanda ke son muradi ya shige jannati, wanda koyan ki batun ka zai shige nan sani. Zahiri shi ya kira masahibul khairati, batini shi kuma ya kira ka ainihin sati. Faruwa ko cewa kake da kai khairati, shi ko shi kai kira ka
Na kira ta hayati.
Fatiha ba ta cika da
an cire basmalati.
Kan kitan a taura suna a injilati, ga zabura
hannun mu mun tsaya miƙati.
Shi ko Qur'ani ya haɗe su kan mulati, Shehu shi ne mana matattarar kalmati, Shehu sarwa shi ne ya zama musulunci, shi makomi zance yake cikin wabayati, shi matita ne shi ya sa ne Shi ya gina rukuni ya kore zulmati, shi kuwa si sai ya ba da dalila.
mai jazabati. Sahibul awqati.
Shi ya nan daga nisa cikin zuba ta kawaiti, ya yi dare karo dubu dubu na salati, dan nake son sa ya yi kankani a wayati, wanda ne ba mai abu sahibul awqati. Na ga Umar Rabi'u ne ya tsaro baiti, lokacin haka lafiya dan masalati.
Lokacin haka lafiya da masalati.
Da zuciya ta same ka ta wadata, ka sallama maka shi ne cikar fahimta, na zuwa da bayanan da ne wadata.
Mutuwa cikin sakane da mafita, gane komai a cikin kare fahimta. Cikin halitta, kuna da sanan da kai ka asasa ta.
Ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta. Hakikanin suna mai wuyar fahimta.
Akwai
bayanan da kake ta so na furta. A lokacin gausi ke cikin sarauta. Ashe da kai gobe ke buƙata. Ashe da kai ni gobe suke fahimta. Da sautakar gausi ko wani ta yi sarauta. Da sauka cuta ta na yi maganinta. Ganin gani da kafin shi kafin wuta. Sai mazaje dai sarka a kasanta. A so shi ya isa zancen sani a banta. Hakikanin yau shi ne hakikaninta. Shi ne hakikanin shi ne ya zo a gata. Batun sanin annabi kun sakar kafarta. Sai ma'aiki da Shehu ya sitirta. Ka je ka duba bayanan saka yi bita. Ka gane shi ne ya zama abin fahimta. Ka gane komai a cikin ka na wadata. Mai tsayi in ya ga Shehu zai gajarta. Ko wanda sai dai wanda ya kurunta. Wanda sai wanda ya kurunta. To za ka zafin ƙaunar kana tsananta. Duniyar soyayyar kana shige ta. Ga turin ƙaunar.
Abin da neman ne da ke gidansa.
Ta zo gona ni na je gurinta, abin da kama na rani na shige ta.
Da zantuka na tauna ba bayan ka kama gausi
duk na saba ka barta. Je cikin hikima ne hawan fahimta. Mai rawa mai juyi maza da mata. Ku samu sirrin ƙaunar da ba ka fahimta. Mai da nan gaba ya siyata. Ina da sunan mijinsa ya wa'anta. Ubangijin ka sai ta yi maganinta. Wanda bai bai sa je amma.
Ina alim kan ka tambaye wuta.
Shehu Tijjani ta ta so wuta, ta sai ni a yi maman fati a wuta, in buƙata ta kai nake buƙata, wani da ke na shi na kusan ta data, mai buƙata, kire da ban matota. Domin mai fita da bita.
Domin sharafa baban Fadila dokta.
Domin shirin ne wanda bai karanta, domin ta zo ne ba ta zo ka ta, domin ta ba mu wutar hasada kashe ta, domin ta ba mu wutar hasada kashe ta, domin ta ba mu wutar hasada kashe ta.
Rani ya yi bazara ta zama damina, ga mamakin ganin ruwa
ya zama jimina, annabi ya amsa kansa amma ba zanzana,
Ga magana ta fito tana sa wasu Rahamu da gaske san gani ne mini garkuwa.
razana.
Mu dogara.
Wasu sun san muku amma kuma sun bangara, in bai mana sharika mu je masa ya bangara, ya cuta mana ya jira, dan gausi ga da sa ta sa mun sallama rayuwar mu mun sai rayuwa.
Ya kuma na farko ya
Gina mu ba ne mai zuwa, mai alƙawari sanni shi ne zai sa zuwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai gulma da hasadar mu baya tsayin rayuwa, alƙawarin sanni shi ke ƙone damuwa. Zauna lafiya, mun gano ko a nan ƙasar mu ta Najeriya, mun yi tsara duniya wuta a waniya, sannan su ba wa manya manyan ƴan duniya, sun gado uban mu Afirka ce musu rayuwa. Allah da yan uwa, mun gane an yi da ƙarya ga shawuwa, haka da kushe da hasada da ruwa, rigar suna ake gani na samai mantuwa, babban mutumin gida yana sa cikin ruwa. Ya uban da ne uban Ahmadu, sai da shiru shugaban da ke sa mai ya mutu, babban jirgi da sanin ana wayi.
Shasarar mai kirai uban
Kai ne za ka cewa
Dokta mai maganin dukkan cutar zamani, yaye mana damuwar mu sai
da ba ta suwa.
Shi ne gidan maza, kai kawo a cikin da shi ne rayuwa, shauƙin ƙaunar ka bai rijalai mata maza,
Ba a ke nufi a ƙaunar ya'yan maza, ba da karbuwa kan yi sa da yawa in ba. Shi kenan kuma, in an ce shehu ya yi ba zancen gardama, burin kuma kwaikwayon ka ya shafi Ibrahima. Sakamakon lafiya da mai ƙasar masa wanda ya same ka shehu ya yi babban tsintuwa. Wanda ya bayar da shehu za ya ruɓanya maka.
Jarumi a mazaje.
Marhaban da can bayan da ake yi. Marhaban da can bayan da ake yi. Jarumi a mazaje. Marhaban da can bayan da ake yi. Ya da farkon farko da nan da yanke duniyar su a matsayi. Mai kashewa mai rayawa wanda shi ne sauye yayi. Mariya mai maka idan ta take tamkar saukar mayi. Mai yawan makalolin abin da annabi wanda muke bi.
Jarumi a mazaje. Shugaban sufaye. Na gaida wanda ya
Nuna mai kaina ya cikin da jikina ya mai da ita aikin da gina. Shirin Ubangida baban Fadila sai ya sai ya zauna.
Kai kaɗai na riƙe
ni ba na saki ka san ba za ka iya ba.
Baban girma. Bayi. Ka zarce sani na kai da ke
Wani yaushe ba zan canza zani ba.
Jarumi a mazaje.
Yaushe ya yi kallo,
Shi ɗan uwa ka gani da
idanka, shi ya kalli halitta, ta gane mai ta zo yi babu iyaka.
Mai gidan sufaye, kowa ya ga ka sai ya kama kafarka.
Lafiya takawa, ubangidan Hassan dan ka wuce baba.
Jarumi a mazaje. Baba ne.
Kowa yana ciki ko bai sani ba, yau ya gama komai, da mu ba za mu iya ba.
Ya kai mu Da ka samu kan
Hanyar inda ba, kai hakikan zance, ba za mu gane mene alƙiblar ba.
Ci gaban mai ƙarfi, babu daga kai ba Shakira sha nema.
Wannan gaba. Ba zai sai mai magana ba,
Tafiya ba shi.
Wallahi ko kaɗan ba za da iya ba.